Ko kun san abin da ya fi komai ɗaukar ƙazanta, ya fi komai ɗaukar yamayama things, ya fi komai ɗaukar ƙananun ƙwayoyin halittu, kuma ya fi komai kusa da ɗan adam, ya fi komai iya sa ma ɗan adam cuta a nan take? Wanda ya san ko menene wannan abun ya rubuta mana a comment section. So ba komai bane face hannun mutane. Wannan hannun da kuke gani shine hannun mutum da kuke gani ya fi komai ɗaukar yamayama things, ya fi komai ɗaukar ƙananun ƙwayoyin halittu da za su iya cutar da lafiyar mutum, kuma shine wanda ya fi komai kusa da ɗan adam, wanda nan da nan zai iya sa mutum ya kamu da cuta. So yana da matuƙar muhimmanci mu san wannan, mu riƙe shi a ƙwaƙwalenmu, saboda hakan zai dinga tuna mana da mu dinga wanke hannayenmu. Duk lokacin da ka tuna cewa wannan hannun naka yana ɗauke da abubuwa bila adadin wanda za su iya cutar da lafiyanka, kuma ka san cewa akwai abin da zaka yi wanda zai rage musu yawa, ya taimaka ma ya hana su cutar da kai, to tabbas ko za ka yi wannan abin. A wannan abun ba komai bane face wanke hannu. Sai mu dinga yawan wanke hannayenmu akai akai. Anytime za ka yi wani abu, ka tabbatar da cewa ka wanke hannunka, saboda a wuni Allah kaɗai ya san tarin abubuwan da kake taɓawa. Takalmi ne, jaka ne, mabuɗin ƙofa ne, ka fita ka je ka gaggaisa da mutane, ka tattaɓa surfaces, ka je kasuwa, ka taɓa wannan, ka taɓa wannan, and duka waɗannan abubuwan suna nan maƙale a hannunka. Abin da kawai za ka taimaka ma kanka shine ka wanke wannan hannun kafin ka yi wani amfani da shi. And another thing is, in za ka yi aiki, kai wannan aikin ka gama, ka wanke hannunka kafin ka faɗa wannan, saboda kar ka ɗauko abubuwa daga can ka sa a nan. Allah ya kare mu daga cuta mai naci, sannan kuma Allah ya sa mu dace.